Halin da ake ciki yanzu, wani ƙarin haske za a yi wa al'umma dangane da kasancewar ku kun kwana kun hantsi a fadar sarkin Kano?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Zan ƙarin haske dai shine kamar yadda na yi wa 'yan jarida jawabi da kamar awa 2 da ta wuce, har yanzu gama gidan mai martaba sarkin Kano, kuma abubuwan mamaki ne suke ta faruwa. Kamar yadda na faɗa da safe ko da sassafe, abinda muke ta zato yanzu ya tabbata. Jami'an tsaro bisa umarnin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor, NSA, sun shigo da tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano, kuma sun kai shi gidan sarki na Nasarawa. Na farko, wannan hukuma gaba ɗayanta, ko ta 'yan sanda ko ta jami'an tsaro na ɓoye ko ta wanne hukumar tsaro ce, ba wata hukuma da take da ikon ɗaukar kayan gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da su don biyan bukatarta. Na biyu, da ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor, shi ya tura jirage guda biyu jiya da asbahi suka ɗauko tsohon sarki suka kawo shi Kano. Ma'anar kawo tsohon sarki Kano shine abin da ba a taɓa yi ba a tarihi, saboda neman fitina da neman tashin hankali da assasa rashin zaman lafiya a jihar Kano, aka kawo shi ya zauna, wato ga sarki mai ci, halattaccen sarkin Kano, Malam Sanusi Lamido Sanusi, Muhammadu Sanusi na biyu, a gidan sarki. Su kuma sun yi nasu sarkin sun ajiye shi a gidan Nasarawa. Wannan abin da ake so shine sabbaba wa Kano rashin zaman lafiya da jawo Kano musiba da jawo Kano tashin hankali. A nan ne nake cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci wannan ba, ba za mu lamunci wannan ba, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da za mu iya yi cikin ikon wanda shari'a ta yarda da shi, mu tabbata cewa ba a ci zarafin Kano ba, ba a ci zarafin mutanen Kano ba, ba a tashi hankalin al'ummar jihar Kano babu gaira babu dalili. An yi maganar dokar nan tun ran da aka fara ta, tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Aka zo gwamna ya sa hannu aka naɗa sarki. Mai martaba sarki ya mana sallah ranar Juma'a, ya mana huɗuba, ya ja hankali a zauna lafiya. Babu abin da ya faru a Kano sai murna, sai nishaɗi, sai bukunkuna na farin ciki. Amma yanzu babu gaira ba dalili wasu daga wani guri a tsugune suke son su sabbaba wa Kano bala'i, saboda ba a nan suke ba, saboda ba garinsu ba ne, saboda wata ajanda da ake da ita a ƙasa. Ana ganin har yanzu a Kano, har yanzu a arewa, Kano tana harbawa. To sai an kawo wa Kano rikici. An kawo mana rikici dama a arewa maso yamma, ko ina ya kama wuta. Kano da Jigawa ne suka rage. Ake ganin cewa tilas wannan ajandar ta rusa arewa sai an zo da ita, sai an kawo wannan fitinar Kano. Shi ne ake amfani da wannan gabar a tada hankali, a tada husuma, a jaza abin da Bakano da Bakano za su zo suna rigima, ana kashe-kashe, ana zubar da jini babu gaira babu dalili. Insha Allahu ta'ala ba za su ga wannan ba. Kuma ina tabbatar muku cewa al'ummar jihar Kano za su tirje wa wannan zalunci, za su tirje wa wannan rashin mutunci. Za mu bijire wa duk wani yunkuri na taɓa mutuncin Kano da mutuncin al'ummar jihar Kano. Wannan masarauta sarkinta shine Muhammadu Sanusi Lamido. Muna nan babu gudu babu ja da baya. Ba a taɓa yi ba a Najeriya. Mu yanzu mun yadda mun ɗauki wannan ƙaddara ta tarihi, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba mutanen Kano kunya.
Akwai haɗuwar mutane, ana ganin kamar